Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan Nijar baki ɗayan mu, ina gaida kowa da sunan shi, ina gaida kowa da sunan shi insha Allah. To, 'yan Nijar, an ce zaɓe za a yi zagaye na biyu ko? To 'yan Nijar, kura cikin Nijar, wallahi 'yan Nijar, wallahi, wallahi, wallahi kusan ciwon kanunku. Ba na ce ba kusan ciwon kanku ne ba. Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi, dan Allah ya tsakani da Allah. Dan Allah ya tsakani da Allah. Nijar zaman da ake yanzu, Nijar wani abu da ake yi, ku shugabanni, ku kuna yin wanga abu. Kuna yin wanga abu kawai ƙarya, kawai dai gaskiya, ga abu nan dai ana nuna mana kawai ƙarya, kawai gaskiya. Amma ana yin abu ne ana ci da addini. Sannan kuma ci da addinin da ake yi ba addinin akai ba. Ba wai an ce bayan addinin ba, amma dai gaskiya ci da addini da ake yahi yawa. Fi sabilillah. Za a ganin mutum ya zaka ya ce wai, ya zaka ya ce wai ana ciki, ya zaka yana yi mutane magana ya ce a je a yi sallah, kuma cikin lokacin nan zai barin gari. Mutane sun yi masallaci, shi kuma lokacin nan zai barin gari. Sannan ku kuma shugabanni da kuke ta kawo wasu maganganu, wasu maganganu, kuna ta kuna yawo da Kur'anai kan laya, kan laya, kan laya, kan laya. Ku tsaya ku yi mulkin ku. Amma Kur'ani ya huce wasa. Abinda ake ma wannan ya zama kawai walaƙaici ne ma ake ma Kur'ani. Abinda kuke yi ya zama kawai walaƙaici ne ake ma Kur'ani. Yanzu gashi nan ko kwana nawa ba a yi ba, an je an kashe mutum wajen nawa. Saboda ba a yi tsakanin da Allah ba. Ana cewa duk wanda ya zalunci, duk wanda ya zalunci kan laya, kan Kur'ani. Kun ga kun ɗauki Kur'ani kuna yawo, ana yi ma Kur'ani walaƙaici, kun ga abin da ya jawo. Kun ga bai ka zama lahiya ba don saboda ba a yi tsakani da Allah ba ko? To kenan dan haka ku yi siyasa ku, ku yi cuku-cukunku. Siyasa babu gaskiya cikinta, kenan dan haka ba a sa Kur'ani ciki. Babu gaskiya wagga ta Nijar, babu maganar gaskiya, babu ƙanshin gaskiya cikinta. Dan kenan dan haka, dan haka ku bar wasa da Kur'ani. Ku yi siyasa ku, ku yi halbin kwankunan ku, abin da za ku yi dai ku yi, amma ban da ɗaukar Kur'ani kuna walaƙaita Kur'ani. Dan saboda mun sani, mun sani daga cikin ku kashi 100, cikin kashi 100 da wuya a sami 30 waɗanda sun ka san darajar Kur'ani tsintsa. Tunda duk iyaka ku dai ku ce wai awo wanga yawo karatu Amerika, wanga yawo karatu Faransa, har yanzu mu ji an ce wai ga wanda yawo karatu Saudiya bai ɗauko darasin Kur'ani ya zaka ya nuna mutane adalcin shi. Babu shi, babu shi, babu shi. Kenan dan haka, dan haka, dan Allah da Annabi 'yan Nijar, dan Allah a bar wulaƙaita, a bar wulaƙaita Kur'ani. A bar wulaƙaita Kur'ani. Duk duniya gaba babu inda na ga an yi siyasa ana ɗauko Kur'ani, ana yi ma Kur'ani wulaƙaici, ana tai ana yawo cikin motoci wai kan Kur'ani kan menene. To kan Kur'ani su waɗanda kun ka ɗauka kun ka ba Kur'ani wani ko tsarki bai da. Ɗahara ma bai da wanda aka ɗauka Kur'ani a bashi yana ta shina yawo. Ɗahara ma bai da. Ya ɗauko Kur'ani ya zaka shina ta ya yi tsakani da Allah. Jama'a, jama'a, dan Allah, dan girman Allah, dan Allah tsaya a abin hankali wanga zaɓe zagaye na biyu. Dan Allah 'yan Nijar tsaya a abin hankali. Sannan kuma mu talakawa duk ba ma wani ya kawo ga matsala ba, mu talaka mu muka kawo ga matsala. In ana so a yi tsakani da Allah, zagayen ga na biyu in dai tsakani da Allah na za a yi, duk uban da ya ɗauki cin hanci ya ba wani, ba shi ba cikin zaɓe. Duk uban da aka kama da cuku-cuku a soke zaɓen shi, waɗanda annan su za su yin zaɓe yana yi tsakani da Allah. Duk wanda an yayi sake an ka kama shi da wata cuku-cuku, an ka kama jam'iyyar shi da wani cuku-cuku, a soke zaɓen shi in dai tsakani da Allah na ake yi. Magana gaskiya fa. To in babu tsakani da Allah kenan dan haka kenan tun da ba ku yi tsakani da Allah, ku tsaya can ku ta halibin kwankunan ku, ku ta magudin ku, ku ta abin da kuka ga dama. Sannan ku 'yan siyasa, wai ku kuna gani wai cewa wai ku duk abin da kuke yi ba mu sani ba. Mu mun san duk abin da kuke yi. Mu ne talaka, mu ta halibin kwankunan mu kawai ai ta kaɗa muna kai, tunda mu ba hankali gare mu ba, mu san abin da muke yi ba.
Ba mu sani ba. Ai ba kuri'an mu ce ba an zaɓe. Kuri'an mu ba ita ce ba ake nuna, ko kuma ba kuri'an mu ba ce da mun ka zaɓa ba ake zuwa a zaka a nuna gaban abin gaba. Kuma an rasa tasowa a tsaya a yi maganar gaskiya. Sannan kai wanda yake ma wangun cuku-cuku, wai shi na za ka zaɓi, wai ka dibi wai zai ma mulki. Kai wanda ya raida ka tai ka yi mashi swata, ka yi mashi swatar zaɓe don shi ci mulki, shi ya raida da haka nan. Wai kai ka zaɓe shi, kai kana ganin shi adalci zai yi? Ya raida kai ka tai ka yi mai sata. Kai kana ganin shi zai ma adalci? Ai in gaskiya ne, duk wanda ya kama shawarar to wani za mu yi magudi, za mu yi cuku-cuku, duk yadda za a yi sai ka ci mulki. A'a, wane, ku wakilta ma Allah komi. In na sami zaɓe, in na samu in hau mulki, in ban samu ba, wane, zaɓe wannan, in dai na samu in ci mulki, in Allah ya nuhi da ni na zan mulkin Nijar, an yi cuku-cuku ba ai cuku-cuku ba, dole sai na mulke ta. Kenan dan haka abin da ake yi Nijar, wallahi, wallahi Nijar, wallahi a ji tsoron Allah. Wallahi Nijar a ji tsoron Allah. Abin da ake yi bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. Ku diba yadda za ku gani duniyar ga munan mun shiga ƙasar gata mu mutum nawa na ciki. Mun shiga wani rudani wanda ma gashi nan yanzu kaga tun da muke da mun ka tashi mu ba mu san ma cikin Nijar ma kai mu ba mu san ma da za a yi bambancin kabila ba. Kaga dai buzu, bihillaci, bahaushe, kowane iri na akwai alaƙa wasa da dariya tun da mun ka tashi. Alaƙa wannan ta wasa da dariya akwai ta. To yanzu abin da zai biyo bayan Nijar ƙabilanci ya zama ƙabilanci. Ƙabilanci wanga bai da kyau, bai da amfani dan bai ka alheri cikin ƙasa. Bai da amfani. Bai da amfani ƙabilanci. Menene amfanin shi? Menene amfanin ƙabilanci? Tun yanzu za a so a nuna mutane ƙabilanci. Menene amfanin ƙabilanci? Eh? Da mu da Hausawa da Buzaye da Hillani su suke kansu haɗe. Zabarmawa, magana gaskiya, Zabarmawa su sun kaɗan keɓe. Zabarmawa su sun kaɗan keɓe. To amma yanzu ana son a raba Hillani da Hausawa da Buzaye da Zabarmawa, kowa shi na shi cagi. Sannan ana tunanin wannan abin zai ka alheri, bai ka alheri. Ɗan Nijar. Don haka zalika da masu yin bokululukan nan, da masu yin bokululuka suna ta faɗin sai sun yi milki, sai sun yi menene. Wasa bala kuma yan uwa. Allah ba ku hankuri, ku yi hankuri, ku yi hankuri. Mulki na Allah ne, shi yake ba wanda ya ga dama, shi hana ma wanda ya ga dama. Shi yake sabke wanda ya ga dama, shi yake haura wanda ya ga dama. Mu masu ta kuwa muna faɗin wane sai ya yi mulki, wane sai ya yi mulki. Ka huce ma Allah gaba. Allah shi ya san wanda zai haudawa. Duk cutar da za ka yi, tai ka yi. Duk abin da za ka yi, tai ka yi. Allah shi ya riga ya zaɓi mai mulkin Nijar. Ya riga ya zaɓi mai mulkin Nijar. To don haka, sannan kuma mu shekara duk Nijar abin da ake muna na ɓanna kuɗi, na cuta, duk wai ana ganin wai turawan gawai da suke ta sama ana zagaye na biyu ɗin gawai, ku kuna ganin wai zagayen na biyu yana ka alheri. Kun san da zaɓe kuɗi ake kashe. Kuɗi ake kashe maƙudan kuɗaɗe. Sannan su 'yan takarar gana mu ina na suke samu waɗannan kuɗaɗe? Magana gaskiya, ina suke samu waɗannan kuɗaɗe? 'Yan takara waɗanga namu ina na suke samu kuɗaɗe? Ta ina na suke samu kuɗaɗe 'yan takara? Zuwa na suke Faransa su ɗauko bashi. In sun ka ɗauko bashi, to kai da ka je ka ɗauko bashi. Shin yanzu da ka tai ka ɗauko bashi, in lokacin